أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ara mana tsawon rai har zuwa a daidai lokacin nan da muke a ciki, kuma ya ba mu ikon gabatar da sallah a cikin jam'i. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓan mana ayyukanmu na ibada gaba ɗaya, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu cika da imani. An buƙace ni da na zo na an gabatar da abin da ya sawwaƙa na tunatarwa ga ‘yan uwa, da haka na amsa wannan kiran ba wai don na cancanta ba, sai dai duba da cewa a kowane lokaci ɗan adam ba zai rasa abin da zai iya faɗi ba wanda kuma zai amfani al'ummar musulmai. A ni dai sunana Husaini Abdulrahman, kuma ina zama ne a Gwarinpa. To ina ganin a daidai wannan lokacin abin da ya kamata na tunatar da mu a kai, akwai al'amari wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gina mu a kai. Da Allah ya halicce mu ya kawo mu duniya, ya gina mu akan wata ƙa'ida da wani tsari wanda yake ingantaccen tsari, wanda matuƙar muka tabbata akan wannan tsarin, to rayuwarmu za ta miƙe kuma za mu ji daɗin wannan rayuwar. Amma idan muka sauka akan wannan tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye mu, to lalle ne za mu samu matsala a cikin rayuwarmu. Wannan tsari shine dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ma sai ya zama taken darasinmu a yau Taken darasinmu a yau shine lillahi ibadun yatawakkaluna alai wa lishaitani ibadun yatawakkaluna alai famimman nahnu. Wato Allah Maɗaukakin sarki yana da bayi waɗanda suke dogaro a kansa. Haka nan ma shaiɗan shi ma yana da bayi waɗanda suke dogaro da shi. To mu wani ɓangare muke? Wani ɓangare muke? Za mu fahimci ɓangaren da muke idan muka karanto waɗannan ayoyi na Alƙur'ani mai girma da kuma hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam waɗanda za su bayyana mana matsayin dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yadda ake dogaro a kansa. Ya zo a cikin Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labarin annabawansa. Allah Maɗaukakin sarki ce, "Wa tawakkal alal hayyi alladhi la yamutu." Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi dogaro akan Allah wanda yake raye baya mutuwa. Amma idan ka yi dogaro akan wanda yake yana iya mutuwa, yana iya rashin lafiya, yana iya talaucewa, idan ma sarki ne akan iya tuɓe shi, to ka yi asara. Da haka idan za ka yi dogaro, ka yi dogaro ga wanda yake rayayye baya mutuwa. Haka nan Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Idan kai niyyar aikata wani abu ko zartar da wani al'amari, to kai dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar da al'amari ga Allah, ka nemi taimakon Allah. To wannan ƙa'ida ita ce, idan kai haka, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya baka nasara. Allah ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni, amma ba wai umarni ya tsaya akan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, saboda duba da cewa Allah ya san Annabi abun koyi ne a gare mu, mu al'ummar musulmai. Da haka idan aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ikaza, Annabi yayi, to mu kuma sai mu yi koyi da shi. Sa'annan Allah Maɗaukakin sarki ce, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Lalle mu'minai su yi dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki. Annabawan Allah suka ce wa malana alla natawakkala ala Allah wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma adhaytumuna wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun. Allah ya ba mu labarin annabawansa wanda ya kai ga waɗannan annabawan mushirkan zamaninsu suka musu barazana akan koransu daga garuruwansu ko kuma su kashe su. Annabawan nan suka ce, me ya same mu ba za mu yi dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki ba? Sa'an nan kuma mu tsaya ga Allah Maɗaukakin sarki mu yi haƙuri akan cutar wanda za ku mana. Me yasa ba za mu iya haƙuri akan cutar wanda za ku mana ba don mu yi dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki? Za mu yi haƙuri akan cutar wanda za ku mana, in ji waɗannan annabawa kenan. Suka ce lallai ga Allah Maɗaukakin sarki kaɗai ya cancanta duk mai dogaro ya yi dogaro. Da haka kenan a yayin da ka rungumi Allah subhanahu wa ta'ala ka yi dogaro da shi, to ka ci nasara a cikin rayuwanka. Amma idan ba za ka yi dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, to kada ka yi dogaro da kowa, kuma kada ka yi dogaro da komai, ba zai amfane ka ba. Ina fata an gane, da zaran ka saki Allah Maɗaukakin sarki to shikenan ka halaka, saboda babu wanda zai iya taimaka maka. Da haka idan za ka yi dogaro dai, ka yi dogaro ga Allah kawai. Idan ko ba za ka yi dogaro da Allah ba, to shikenan ka tafi kawai. Duk wata matsala da ka faɗa a ciki babu wanda zai iya taimaka maka. Da haka ase Allah subhanahu wata'ala yana kiran mu mu yi koyi da annabawan da suka gabaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'annan kuma mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama al'amuran mu gaba ɗaya muna dogaro da wa? Da Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon dogaro a gare shi. Haka nan a yayin da mushrikai suka addabi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna musu barazana, aka zo ana yaɗawa a cikin Madina, mushrikai sun yi gangami, wannan gangamin za su iya gamawa da musulman da suke cikin Madina kakafinsu. Allah Maɗaukakin sarki ce, allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Al-wakil shine mahallin shahid, saboda muna magana akan at-tawakkul, dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki. Da aka gaya musu cewa Ga mushrikai nan sun yi gangami, ku ji tsoro ku gudu. Hakan bai ƙara musu komai ba sai ƙarfin imani. Suka ce hasbunallahu, ai Allah Maɗaukakin sarki ya ishe mu. Muna da Allah ko mu ji tsoron wani kafiri? Muna da Allah ko mu ji tsoron wani ɗan adam? Wane shi? Wa ni'mal wakil. Suka ce Allah ya ishe mu, kuma madalla abun dogaro wanda yake shine Allah. Duk wanda ya dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki to ya yi dogaro da abin da zai ji daɗin dogaro a gare shi. Haka nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ƙarshen kalimar da Annabi Ibrahim alaihi salam ya faɗi a lokacin da aka jefe shi a shiga wuta, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Allah ya ishe ni kuma madalla da abun dogaro shine Allah Maɗaukakin sarki. Sa'an nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana game da mutane waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe su, bayansa na ƙwarai, sun yi dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki, ya kai ga Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe su, ya sanya cikin masu shiga aljanna a karon farko. Annabi yake cewa yadkhulul jannata aqwam, wa'ansu mutane za su shiga aljanna, af'idatuhum, zukatansu, mithlu af'idati at-tayri, wato zukatansu kutunkushin zukatan tsuntsaye suke. Malamai suka ce menene Annabi yake nufi da haka? Wa'in suka ce zukatan wa'annan bayan Allah masu shiga aljanna a karon farko, zukatansu saboda taucin zukatansu har ya koma ya zama kamar zukatan tsuntsaye. Wato zukatansu ba su da kaushi, ba su da mummunar ɗabi'a. Wa'yansu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi da zukatansu kamar zukatan tsuntsaye wurin tsoron Allah. Shi tsuntsu ya fi kowane abu hattara da tsoro. Abu kaɗan za ka ga yara zana ya tashi. To haka nan zukata waɗannan bayin Allah suke a wurin jin tsoron Allah. Ɓangare na uku cikin malamai suka ce a'a, abin da ake nufi zukatansu kamar zukatan tsuntsaye wurin dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda shi tsuntsu bai da rumbu a gidansa, bare ya ajiye abinci na kwana 2 ko kwana 3 ko shekara guda. Haka nan bai da inda zai ajiye kayan miya, ya ajiye nama ba zai lalace ba, ko ya ajiye kuka da makamantansu, tsuntsu bai da wannan a cikin gidansa. Illa iyaka kawai a duk wayewan garin Allah, tsuntsun nan yana da imanin cewa idan ya fita nema Allah subhanahu wata'ala zai arzuta shi da abinci. Idan ya shiwo ya ƙoshi kuma zai dawo ya shige cikin shekansa har gobe kuma ya sake fita. Wannan fassarar kuma ta zo daidai da wani hadisi wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law annakum tawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi laruziktum kama yurzaqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da ashe ku din kuna dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya cancanta ai dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki, to da Allah Maɗaukakin sarki zai rinka arzuta ku kamar yadda yake arzuta tsuntsaye. Wa'annan tsuntsayen Annabi ce rayuwarsu sukan fita da safe himasan, suna masu jin yunwa, cikinsu ba kome.
Amma wata ruhu bitana, a lokacin da za su dawo kuma da yammaci, za ka ga cikinsu a ƙoshe, cikinsu a cike da abinci. Allah subhanahu wata'ala ya arzuta su abincin wannan yini. Su zo su kwanta kuma gobe kuma haka za su tashi, haka nan rayuwarsu take. To Allah Maɗaukakin sarki, wato a wannan hadisin annabi yana kuɗaitar da mu akan cewa mu rinƙa dogaro ga Allah subhanahu wata'ala a cikin dukkan al'amuranmu da kuma dukkan yanayinmu. An gane ko? To, galiban idan ɗan adam bai yi dogaro ga Allah ba, to yakan yi dogaro da Iblis. Saboda Iblis shi ma yana yaudaran mutane, yana ƙoƙarin ya nuna wa mutane shi ma yana da wani iko, yana da wadata, yana da mulki, yana da izza. Da haka yake ɗauke hankulan mutane. Kamar yadda muka sani kuma dama Iblis, Allah subhanahu wata'ala ya kawo shi duniya ne saboda ya zame mana jarabawa. Allah yakan bashi ikon gudanar da waɗansu al'amura da yawa, saboda ya jawo hankalin waɗanda ba su yi dogaro ga Allah ba. Da haka ma idan ka ga fassaran da malamai suka yi akan at-taghut, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, suka ce at-tawaghit kathira, wato ɗagotan suna da yawa, amma suka lissafa shugabanninsu kaman abubuwa ne guda biyar. Daga cikin abubuwa guda biyar ɗin nan, wanda yake shugabansu shine Iblis. Wato dukkan wani ɗagoti yakan je ya amsa ne a wurin Iblis, yakan karɓo umarni ne daga Iblis. An gane ko? To tunda yakan karɓo umarni daga Iblis, to wannan sai ya zama Iblis shine shugabansu gaba ɗaya. To da haka da zaran ɗan adam bai bin Allah subhanahu wata'ala, to zai bi Iblis. Da zaran ya fara bin hanyar Iblis, to daga nan kuma halakarsa ta zo. Idan kana so ka fi ƙarfin Iblis, to ga rungumi Allah subhanahu wata'ala. Da zaran ka rungumi Allah Maɗaukakin sarki, to Iblis bai da ƙarfin komai a kanka. Kuma duk dabaransa da wayonsa da hikimarsa yana cikin tafin hannunka. Saboda me? Kana tare da Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cikin Alƙur'ani, wa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, innahu laysa lahu sultanun 'ala alladhina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun, innama sultanuhu 'ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun. Allah ya ce idan zaka karanta Alƙur'ani, ka nemi tsarin Allah Maɗaukakin sarki daga shaiɗan wanda yake jefaffe. Shi shaiɗan laysa lahu sultanu ala alladhina amanu, bai da ikon komai akan waɗanda suke muminai. Muminai da me? Waɗanda suka yi imani da Allah, matuƙar yin imani da Allah. Laysa lahu sultanu ala alladhina amanu, imani kaɗai zai wadatar maka kafi ƙarfin Iblis. Allah ya ce a'a, wa ala rabbihim yatawakkalun. Kafin ka fi ƙarfin Iblis, sai ka kasance ka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, sa'an nan kuma kana dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ka yi imani da shi. To a wannan lokacin Allah Maɗaukakin sarki ce Iblis ba zai iya komai da kai ba. Inna ma sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu. Ƙarfin Iblis da ikonsa da jujjuyawansa akalar mutane ya taƙaita akan waɗanda suka jibin da lamarinsu zuwa gare shi kaɗai. Da haka sai aka waye gare waɗansu mutane da suka saki Allah Maɗaukakin sarki sun jibinta lamarinsu ga aljani.
Su ma aljani suna amsawa ne a wurin Iblis. Waɗansu sun jibinta lamarinsu da bokaye, waɗansu kuma suka jibinta lamarinsu akan waɗansu mutane. Daga cikin mutane ma waɗansu suka jibinta lamarinsu a hannun kafirai. To nan ne mas'alar take. Ya za a yi ka gane cewa kai kayi dogaro da Allah ko kayi dogaro da wani Allah? Ka kalli rayuwanka tsaf da abubuwan da suke faruwa a rayuwanka, a ina kake mai da al'amarin naka? Saboda rayuwa tana tafiya da abubuwa da yawa. Akwai buƙatoci masu ɗimbin yawa. Misali, akwai rashin lafiya, akwai tafiya, haka ne ko? Akwai buƙatar abinci, akwai buƙatar abin sha, akwai buƙatar tufafi, akwai buƙatar wurin zama. A ina muka mai da al'amuranmu a yayin da muka fuskanci ɗaya daga cikin matsalolin nan? Alal misali, kowannenmu yana rashin lafiya. Kowa ya zauna ya tunani da kansa. A yayin da ka wayi gari ka ji zazzaɓi na damunka, kanka na ciwo, jiki ba daɗi, me muke fara yi? Me muke fara yi? Mukan yi tawakkali ga Allah subhanahu wata'ala, ko kuma farkon abin da zai bijiro akan zuciyarka, wani asibiti zaka nufata, wani dakta zaka fara gani? Ka manta da Allah subhanahu wata'ala. Ka tashi da mas'ala ta rashin lafiya, ko kai ko iyalinka ko ɗaya daga cikin ƴaƴanka. A madadin ka taso ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu, ka kai kukanka ga Allah subhanahu wata'ala. Ko da daga baya za ka je asibiti, ka je, babu wanda ya hana ka. Amma ina ka fara zuwa? Likitan likitoci, ko ba haka ba? Nan ka fara zuwa, ba a hana ka zuwa asibiti ba, sai ka je ka nemo. Wallahi azim, inda za ka yi haka, to wallahi ko da za ka je asibiti ba kowace matsala ba za ta kai ka. Da yawa kafin ka kai ga asibiti ma ka rabu da wannan cutar. Ka tashi da zazzaɓi, ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu, ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya yaye maka. Sa'an nan kuma ka buƙaci sai ka je wurin likita, abun yana da wahala. Ta iya yiwa Allah ya jarabce ka lokacin warakar wannan cutar bai zo ba, ka je asibiti. Amma ko da ka je asibitin, ta iya yiwa Allah subhanahu wata'ala ya maka muwafaqa, zuwan farko likitan da ka fara gani, magungunan da zai rubuta maka sai su maka aiki. Sai su maka aiki. Amma ba haka muke ba. Kawai mutum idan ya tashi ya ƙaddara wannan samun lafiyan yana asibiti, yana wurin likita kawai, ya manta da Allah maɗaukakin sarki. Wannan ɓangare ɗaya kenan. Ga wani misali nan, yanzu ba matsala ta rashin tsaro ake ta fama ba. Babu wanda yake tunanin zai hau titi daga nan zuwa Kaduna, sa'an nan kuma ya hau wannan titin hankalinsa a kwance, kamar yadda aka saba a shekarun baya can. Babu wannan a yanzu. Idan ka hau ma dai, kai dai kana nan a cikin fargaba. Me ya kamata ka yi?
Duk da wannan fargaban da muke ciki, idan ka lissafo cikinmu kusan 90 cikin 100 ɗinmu gaba ɗaya babu wanda zai tashi tafiya sa'an nan kuma ya nafila raka'a biyu ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya kare shi. Idan wanda yake da ƙarfi ne, yana da jami'an tsaro, ya mai da al'amarinsa gaba ɗaya a kansu. Mara ƙarfi kuma idan ya samu labarin cewa ai gwamnati an jibge jami'an tsaro tsakanin Kaduna da Abuja, shikenan, wai wannan shi yake kwantar masa da hankali. Ta ya za a yi ka yi dogaro da wani? Ga Allah subhanahu wata'ala yana nan. Ka yi nafila ka raka'o'i biyu, ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya tsare ka daga sharrin masharranta gaba ɗaya, waɗanda suke bayyane da waɗanda suke ɓoye, na dare da na rana, ka hau titi. Ba a ce Allah ba zai jarabce ka ba, amma galiban idan ka yi haka Allah Maɗaukakin sarki zai kare ka. Idan shi masharrancin ya isa ya fito ya tinkare ka, kai da kai roƙo ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya kare ka, ya fito ya ga abin da Allah zai masa. Idan gaba ɗaya mu muna haka, wallahi waɗannan masu wannan aikin ta'addancin Allah subhanahu wata'ala zai mana maganin su. To amma ba ma haka, saboda me? Ba ma dogaro da Allah yadda ya kamata. Mun manta da Allah Maɗaukakin sarki. Ga wani hadisi nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qala ya'ni idza kharaja min baitihi bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, yuqalu lahu hudita wa kufita wa wuqita wa tanaha anhu ash-shaytan. Abu Dawud ya ƙara da cewa fa yaqulu lahu shaytanun akhar kaifa laka bi rajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi duk mutumin da lokacin da ya zo fita gidansa zai yi tafiya ko za shi kasuwa ko da masallaci za shi, saboda ai baka da ikon kanka daga nan zuwa ƙofar masallacin nan, komai na iya faruwa da kai. To ka maida al'amarinka ga Allah subhanahu wataala. Taka wanda kake kana tafiya, ai Allah ne ya baka wannan iko. Baka san adadin mala'ikun da suke riƙe da kafafunka ba. Wa ya wakilta su? Wa yake biyan su albashi? Wa ya ba su wurin zama? Wa yake ba su tufafi? Duk Allah Maɗaukakin sarki yana musu wannan hidiman don su kula da kai. Dan adam fa yana da daraja a wurin Allah subhanahu wataala. Mu ne kaɗai muka ɗau kanmu kayan banza, amma mu ɗin muna da daraja a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To Annabi ya ce idan ka fita sai ka ce bismillah tawakkaltu ala Allah, da sunan Allah nake fita kuma na yi dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki. Wala haula wala quwwata illa billah. Ba ni da dabaran da zan kare kaina daga sabon Allah ko kuma fadawa cikin hatsari. Wala quwwata, haka nan kuwa ba ni da ƙarfin da zan tilasta kaina na bauta wa Allah ko kuma na kare kaina. Illa billahi, sai da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan ka faɗi wannan addu'ar, Allah zai umarci mala'ika sai ya gaya maka cewa hudita, Allah ya shirye ka, an shirye ka, an shiryar da kai. To da zaran Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da kai, to kashi nasara ta farko. Wa kufita, sa'an nan kuma Allah ya wadashe ka, Allah ya isa maka, zai magance maka dukkan sharrin masharranci. Wa wuqita, sa'an nan kuma an tsare ka. Annabi ya ce wa tanaha anhu shaytan, dukkan shaytanu waɗanda suka dama Suke masa dako. Kun san shaidanu dama suna ganin mu. Allah maɗaukakin sarki ce suna ganin mu ta inda mu ba ma ganin su. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawna. Shi da kabilarsa suna nan suna mana dako kullum, suna gadin mu ta ina wani zai fita yau, ina za shi, zan tsaya masa abu kaza na haɗa shi da abu kaza, zan tsaya masa abu kaza na haɗa shi da abu kaza. Wani lokacin wani yana fita zai gamu da maciji sai ya sare shi. A sai macijin nan ba wai macijin gaske ba ne, shaidani ne ko aljani ne ko kunama, duk sukan zama haka, ko karnuka. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani shaidani zai guje ka a wannan lokaci, saboda zaka zame musu kamar yadda kake ganin igiyar wutar lantarkin nan, yadda muke tsoron sa, haka nan shaidani zai dinga jin tsoron ka. Ya taba ka ya gani mana, ba zai iya taba ka ba. Wannan riwayar Tirmidhi kenan. Abu Dawud da ya kawo wannan hadisin ya ƙara da cewa fa yaqulu lahu shaytanun akhar. Idan ma wani shaidani wanda bai ji lokacin da ya faɗi wa'annan kalmomin ba ya tinkare shi, to sai shi wannan shaidanin da dama yake dakon ya cutar da shi sai ya ce masa, kai, kaifa laka bi rajulin, ya ka iya da mutumin da qad hudiya, lalle an shirye shi, ya ka iya da irin wannan mutumin, wa kufiya, kuma Allah ya wadashe shi, wa wuqiya, Allah ya tsare shi, ya ka iya da wannan, ba za ka iya komai da shi ba. To wannan kenan abinda hadisi yake karantar da mu. Shaidani ba zai iya cutar da kai ba matuƙar ka faɗi wannan addu'ar a yayin da ka fita za ka yi tafiya ko za ka harka daga cikin harkokinka. To shaidani wanda yake asalin Iblis ya kasa iya cutar da kai, sai wanda yake shaidanin ɗan adam ne zai iya cutar da kai. Dama shi shaidanin ɗan adam ɗin yana samun taimako ne daga shaidani na aljani. Dan Allah maɗaukakin sarki ai cewa yi shayatinul insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Shaidanun mutane da shaidanin aljani suna musayar ra'ayoyi da shawarwari da kalmomi, don mafi yawa abubuwan da ake cutar da mutane da su ta hanyar tsafe-tsafe, sirce-sirce da makamantansu, sukan samo su ne daga shaidanin aljani. To kenan idan kai wannan addu'ar, wannan shaidanin ba zai iya komai da kai ba. Haka nan kuma wani ɗan adam ɗin wanda yake hatsabibi bai isa ya cutar da kai ba. Kawai abin da Allah subhanahu wata'ala yake buƙata, mu yi tawakkali a gare shi, sa'an nan kuwa mu aikata abin da yake so. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Hadisi ya zo daga cikin Sunan Abu Dawud. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya qulu Allahu azza wa jalla. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa yabna Adam, ya kai ɗan Adam, la tu'jizni min arba'i raka'ati, kada ka gajiya ka gagara kamin raka'o'i guda huɗu fi awwali naharika, a farkon yininka. Akfika akhirahu, ni kuma na kare ka ƙarshen wannan yini. Allah ce waye ya kai ɗan adam, kada ka kasa masa raka'o'i guda huɗu a farkon yini. Idan ka kasa yin haka, ka yi raka'o'i guda huɗu, bare Allah subhanahu wata'ala ya kare ka zuwa ƙarshen wannan yini. A farkon yini ka yi raka'a huɗu, Allah kuma ya Kare ka har zuwa ƙarshen wannan yini. Allah ya ce kada ka kasa yin haka. Amma idan ka kasa yin haka, ta iya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙyale ka da abokan gabanka, ya ƙyale ka da maƙiyanka, ya ƙyale ka da masharrantan mutane da shaiɗanu. Daga nan kuma za ka faɗa cikin tsaka mai wuya. A riwayar Tirmizi, Allah maɗaukan sarki ce, Ibna Adam, irka ali arba'a raka'atin min awwalin nahari akfika akhirahu. Allah cewa ya kai ɗan Adam, irka ali kamin ruku'i na raka'o'i guda huɗu. Akan ambaci sallah da sunan ruku'i, kamar yadda akan ambaci sallah da sunan sujudi, kamar yadda akan ambaci sallah da sunan Qur'ani, saboda dukkan su wani ɓangare ne daga cikin ɓangarorin sallah. Babu sallan da zaka yi ta babu ruku'i, haka nan babu sallan da zaka yi ta babu sujada, haka nan babu sallan da zaka yi ta babu karatu. Da haka a nan Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci ruku'i yana nufin sallah. Allah ya ce kamin ruku'i na raka'o'i guda huɗu min awwalin nahari, a farkon yini, akfika akhirahu, ni kuma zan wadace ka har zuwa ƙarshen wannan yini. Daga cikin malamai akwai waɗanda suka ce abin da ake nufi da raka'o'i hudun nan, bayan alfijir ya keto sai ka yi raka'atai fajr. Raka'a nawa? Raka'a biyu. Bayan nan kuma sai sallan asbahi, raka'a nawa? An samu raka'a nawa? Raka'a huɗu. Saboda ai bayan ƙetowar alfijir waɗannan su ne sallolin farko da za a fara yi, kuma ƙetowar alfijir shine farkon yini. Waɗansu cikin malamai kuma suka ce a'a, arba'u raka'atin ɗinnan wato salatul ishraq, bayan rana ta fito ta ɗago sai ka tashi kai nafila raka'a huɗu, saboda ana iya ba da farkon yini ma da fitowar rana. Waɗansu daga cikin malamai suka ce a'a, salatu duha ita ake nufi da wato arba'u raka'atin min awwalin nahar. To ala ayi halin, ba wai sanin wace sallah ce ake nufi shine yake da muhimmanci ba. Al'amari mai muhimmanci a nan sanin raka'a guda huɗu Allah Maɗaukakin sarki ya buƙaci ɗan adam ya masa su a farkon yini. Ya ɗau masa alƙawari kuma zai kare shi dalilin waɗannan raka'o'i guda huɗu har zuwa ƙarshen yini. Sawa'un raka'atai alfajr da sallar asbahi, sawa'un ka ji zauna ne a masallaci bayan rana ta fito kai nafila raka'a huɗu, ko kuma a'a a lokacin hantsi ne ka ji kai salatu duha raka'a huɗu ko sama da huɗu, duk dai kayi salloli waɗanda dalilin su Allah subhanahu wata'ala zai kare ka. Saboda ai abubuwa da yawa da Allah Maɗaukakin sarki yake kare mu daga gare su, waɗanda suke na masifu da bala'o'i, ba wai saboda muna yin abin da ya kamata ba ne, a'a, saboda rangwame na Allah subhanahu wata'ala da tausayinsa da yadda ya karrama ɗan adam, yakan kare mu daga abubuwa da yawa, wa'yansu mun sani, wa'yansu ba mu sani ba. Ba wai kuma hakan yana nufin cewa a'a, kai da zaran kana addu'a kana nafilfilu wani abu ba zai faru da kai ba. A'a, Allah yana iya jarabtar ka, ya jarabci annabawansa. Kana iya kamuwa da rashin lafiya, ka yi addu'ar Allah subhanahu wata'ala bai amsa maka ba a wannan lokaci. To amma ku kwana da sani cewa in dai addu'ar bata magance maka ba, to ko za ka yi yawo asibitocin duniyan nan gaba ɗaya ba su magance maka ba. A'a, A yanzu haka babu waɗanda suke yawo asibitoci, ya je wannan asibitin bai samu lafiya ba, ya wuce asibiti na gaba bai samu ba, wani har ya fita waje, ya je wajen ma ya dawo kuma babu lafiya. Akwai ko babu? To me yasa? Sai addu'a ce idan ka yi ta baka samu biyan buƙata baka zargi Allah subhanahu wataala. Ina fata an gane. To wannan shi yasa za mu fahimci cewa mu abubuwa da yawa mun bar su, dole ne mu faɗa kuma cikin yanayi wanda yake na tashin hankali. Sai ka ga mutum ya tashi yana zargi gwamnati ba ta yin abin da ya kamata, jami'an tsaro ba sa aikinsu, likitoci su ma ba sa aikinsu, kaza da kaza su ma ba sa aikinsu. To kai kayi aikinka ne? Kayi aikinka? Da ka zo fita gidanka ka karanta wannan addu'ar? Da ka zo tafiya ka yi nafila ka karanta addu'a? To kai ba ka yi aikinka ba, da Allah da kai da gwamnati da jami'an tsaro wa ya fi laifi? Shi ma jami'an tsaro ɗan adam ne, yana jin waransa tsoro fa, shi ma ba zai ba da kansa a inda yake da hatsari ba, ya je ya mutu saboda kai ka rayu? Wace fa'ida? Shi ma yana buƙatar rayuwar sama da watakila ma yadda kake buƙatar rayuwar. Yana da ƴaƴa, yana da mata, yana da abubuwa da yawa. Ka da haka kai dogaro ga Allah, allazi la yamutu, shi Allah bai mutuwa. Kuma innakum lan tablughu dhurri fatadurruni, ya ce ba za ku iya kaiwa inda za ku cutar da ni ba, bare ku cutar da ni din ba. Wa ya san inda Allah yake? An gane ko? To tunda ka san kana da wanda yake da irin wannan matsayin kuma baya bacci, a kowane lokaci ka tinkare shi mana, kai ka yi abin da ya kamata. Duk hayaniyan nan da ake a duniya, duk ribibin nan sai ya ƙare, kai ba abin da ya same ka. To wannan dogaro ga Allah subhanahu wata'ala bai taƙaita akan mutum guda ɗaya ko mutanen anguwa ko mutanen ƙasa ba, a'a, yana nan a duniya gaba ɗaya. Hatta shugabanci yau idan Allah subhanahu wata'ala ya baka shugabanci, to wallahi kai dogaro ga Allah madaukakin sarki. Kada ka yi dogaro da kowa. Ba kamar yanzu yadda muke ba, duk wata matsala ta taso muna dogaro da ƙasar America, ƙasar China, Rasha, Faransa, Ingila, ko ba haka ba? Su ne abun dogaro a gare mu a yau fa. Me za su iya mana? Me za su iya magance mana? Yanzu duk kukan nan da ake na hauhawan farashi, menene suka magance mana? Kullum abu sai gaba gaba yake. Harkan tsaron shine haka nan, me suka magance mana? Abu kullum gaba gaba yake. Su ma ba su magance wa kansu ba. Ina fata an gane. Yanzu inda za su iya magance wa kansu, misali, daga shekaru 10 zuwa yanzu, shugabanni nawa aka yi a Amerika? Ganin damansu ne suka sauka? Dole dole ne yasa suka sauka su ma. Saboda ai kun ga Allah cewa yi qulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha. Amma da ya zo wurin karɓe mulkin fa sai ya ce wa tanzi'ul mulka. Mulki fa sai an tuge shi da ƙarfin tuwo kafin mutum ya bar kujerar mulki. To wanda bai iya karewa kansa kujeransa ba, illa iyaka ya zauna shekara 4 ko 8, shi za ka yi dogaro da shi. To yanzu gashi baya nan. Mun yi dogaro da Obama na shekaru masu yawa. Ina Obama yake a yau? Me ya magance mana? To inda ma shi yana magancewa, to yanzu baya kan kujera. A kullum kuma idan kiɗi ya canza, rawa ma zai canza. To ya tafi. Idan da muna shiri da shi, to wanda ya zo ba a shiri da shi. To muhim, 'Yan uwa, mu gane ina muka taso, ina muke, kuma ina zamu. Allah subhanahu wata'ala yana mana rungume, yana mana ahuwa. Laifukan da muke yi ba sa ƙirguwa, amma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙyale mu. Saboda mu tuba, mu gane matsayin Allah Maɗaukakin sarki, mu rungumi Allah subhanahu wata'ala. In ba haka ba, wahalan da muke sha a duniyan nan za ta game da wahalan lahira. Wannan kuma shine abin da ba a so. Idan za mu sha wahala, to wahalar ta tsaya a nan duniya mana. Menene ya kai ta a lahira kuma? A matsayinka na musulmi, mumini, ka yi imani da Allah, ka yi imani da manzannin Allah, da littattafan Allah, kuma ka sha wahala a duniya ka sake shan wahala a lahira, ina amfanin imanin naka? Menene fa'idar Allah subhanahu wata'ala ya saukar mana da littafi wanda zai jagorance mu zuwa ga samun sa'idar duniya da kuma ta lahira? Ba ma karantawa, ko da ko mun karanta ba ma aiki. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Jabir ya rawaito mana hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam, yake cewa idza dakhala ar-rajulu baitahu, idan mutum ya dawo daga inda ya je, ba da mun karanta labarin idan ya fita ba, to ai zai dawo. Idan ya dawo fa, idan mutum ya dawo ya shiga cikin gidansa, kafin ya shiga fa zakara Allah inda dukhulihi, da ya zo shiga gidansa sai ya ambaci Allah. Ambaton Allah anan mutum yakan ce bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala Allah rabbina tawakkalna, sa'annan sai ya ce assalamu alaikum, ya sallama akan iyalinsa. Wannan shine ambaton Allah. Annabi ce to idan mutum ya faɗi wannan, wa inda ta'amihi, ya zo cin abincinsa kuma sai ya ce bismillahi, qala shaytanu, shaytan zai ce li ashabihi, ga abokannansa, yaran gidansa, ya ce musu la mabita lakum wala asha'a, kai kun yi asara a yau, gidan nan kan ba ku da wurin kwana a nan gidan, haka nan kuma ba ku da abinci. Wa idza dakhala, amma idan mutum ya dawo gidansa ya shiga kawai, falam yadhkurillaha ta'ala inda dukhulihi, bai ambaci Allah madaukakin sarki a yayin da ya zo shiga gidansa ba, qala ash-shaytanu adraktumul baita, sai shaytan ya yawwa maza maza ku taho, kun samu wurin kwana kam, yanzu abin da ya rage mene? Abinci. An gane ko? Saboda kowanne yana buƙatar wurin kwana matakin farko, sa'annan ko sai a nemi abinci, ko ba haka ba? Wa idza lam yadhkurillaha ta'ala inda ta'amihi, idan kuma ya zo nan ma aka ajiye masa abinci ya kasa ambaton sunan Allah, qala, sai shaidan ya ce adraktumul mabita wa ta'ama, yawwa yanzu kan kun samu wurin kwana kuma kun samu abinci. Digalan kuma wa'annan shaidanan za su yi musharaka da shi a wurin abincinsa. Kai, annabi cewa ya ko da saduwa da iyali ma je nan ma bai ambaci Allah ba, to shaidan sai yayi musharaka da shi. Shi yasa idan shaidan yayi musharaka da mutum a wurin abinci, to ya faɗa tsaka mai wuya nan ma. Saboda shi shaidan ba zai ƙyale ka kashi abinci haka nan kawai bai sa maka cuta a ciki ba. Kashi abinci ka kammala, wannan abinci sai ya zame maka cuta. Ya ƙarshe sai ka nemo magani, sai ka ɓatar da dukiya. Shikenan shaidan ya samu biyan buƙatarsa. Ba ka ce kai kayi imani da Allah ba, dalilin babanka annabi Adam aka kore shi daga aljanna ba, to zai bi dukkan hanyoyin da zai iya cutar da kai har ya kai ka ga wuta, ko kuma alal aƙalla dai ya wahal da kai a duniya. To idan ko mutum ya sake nan ma ya je saduwa da iyali bai ambaci Allah ba, to masifar nan ma tana da girma. Idan shaidan yayi musharaka da kai, to ɗan da zaka haifa fa sai kuma abin da hali yayi. Da wuya ya miƙe. Shaidan yayi musharaka da kai, sa'an nan ko ka haifi ɗa nagari, to abin yana da wahala. To haka nan al'amuran gaba ɗaya suke tafiya. A duk lokacin da ka zo aikata wani abu, idan baka ambaci Allah subhanahu wata'ala ba, to kana cikin tsaka mai wuya. Maganan dogaro akan Allah subhanahu wata'ala, Allah ya umarce mu yi dogaro da shi a cikin dukkan al'amuranmu, dukkan rayuwarmu. Hatta idan muka yi rashin lafiya mu mai da al'amari ga Allah. Shi yasa ma a wani hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koro wannan hadisin yake cewa, da ƙarshe dai za mu ɗauko gabar da muke buƙata. Allah ya ce masa a cikin al'ummarsa akwai mutane 70,000 za su shiga aljanna bi ghairi hisabin wala azabi. Ba za a musu hisabi ba, ba za a musu azaba ba. Ana tashin farko kawai za su tafi aljanna. Annabi yana faɗin haka ya tashi ya shiga gida. Sahabbai suka rinka tattaunawa, wa'insu ce su ne su wane kaza, wa'insu ce su ne su wane kaza. Sai ga annabi ya sake dawo ya ce me kuke tattaunawa? Suka gaya masa, annabi ya ce to su wa'annan ku saurara ku ji, su kam la yarquna, idan rashin lafiya ya same su ba sa wa kansu ma ruqya ko addu'a, wala yastarquna, ba za su nemi wani kuma ya musu addu'a ba. La yaktawuna, ba sa kuma lalas. An san lalas ko? Wato waɗansu cututtuka akan sa allura ko wuƙa a wuta, sai wannan allura ta yi jajawur sai a manna mutu a jiki. Shi ne kaɗai hanyar da yake warkar da waɗannan cututtuka. Akwai ire-iren waɗannan cututtuka, akwai su a mutane, akwai su a dabbobi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabe waɗannan ɓangarorin, ya ce idan akwai magunguna masu ƙarfi cikin magungunan ku, to babu kaman tsago na wanzami ya maka ƙaho ko kuma wannan lalas ɗin. Amma annabi ce ni kam dai ban son wannan lalas ɗin kam. An gane ko? To wa'annan ba sa haka. Wala yatatayyaruna, sa'annan kuma ba sa shamfi. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, ga ubangijinsu kadai suke dogaro. Wato su bai wanda Allah subhanahu wata'ala ya musu, idan suka yi rashin lafiya ba sa neman addu'ar kowa ma ya musu addu'a Allah ya warkar da su. A'a, sun tabbatar wannan rashin lafiyan daga Allah ya zo, kuma Allah ya sanya masa wa'adi na zai zauna a jikin wani kaza sa'o'i kaza, kwanaki kaza, watanni kaza, shekaru kaza. Idan wannan wa'adin bai kai ba, ka sha magungunan duniyan nan kaf, rashin lafiya yana nan. Idan ko wa'adin yayi, a'a, ka kwanta akan gadonka, kada ka je ko ina, wa'adin na yi za ka ga wannan rashin lafiyan ya ɗauke kamar ruwan sama. To dogaransu da Allah akan wannan shi yasa suka daina neman komai. Shi yasa ake so idan ka je gaida mara lafiya, kada ka jira wai sai ya ce maka kamin addu'a. A'a, in dai ka gamu da ire-iren waɗannan ba zai taɓa ce maka kamin addu'a ba. Yana ganin hakan ma kamar ya kai ƙaran Allah ne a wurin wani. Ya yarda da duk hukuncin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa a duniyan nan, shi buƙatar sa ya samu yardan Allah. To kai hanzari ka masa addu'a. Ala ayyi halin ko ba komai zaka tashi da ladan ka masa addu'a. To don haka a taƙaicen taƙaitawa ɗan uwa, akwai abubuwa na rayuwa waɗanda wajibi ne bayan ka yi tawakkali ga Allah subhanahu wata'ala sai ka tashi ga sababi. Kada ka ji an ce tawakkali tawakkali, ka ce za ka kwanta a gidanka ka samu abinci ko abin sha ko makamantansu, ka bar sana'a. A'a, ba wannan ake nufi ba. Kafin ka fita sana'arka, ka san kana da sana'a, kana da shago, a'a kai ma'aikaci ne, amma ka san da cewa ba lallai ba ne wata ta ƙare ka samu wannan kuɗi, sai idan Allah ya so. Da haka Babban al'amarin ka kai kana dogaro ga Allah ne. Wannan kuwa ka bi sababi ne. Shagonka kana iya zuwa ka zauna a shagon nan daga safiya har dare ba a zo aka sayi komai ba. Amma idan Allah subhanahu wataala ya hore maka, sai ka ga yanzu ka duba shagunan nan da muke da su, wai kowa yana samun ciniki daga waɗanda suke cikin kasuwanni, waɗanda suke shaguna na anguwanni, amma kowa na samun kasuwa. Kai ka ce aljani ne da mala'iku suke zuwa suna wannan sayayya. Kowa yana samun biyan bukatarsa. Wannan ba rahama bace ta Allah madaukakin sarki? Yanzu alal misali, ka yi dogaro ga Allah subhanahu wataala, kana buƙatar ɗa, to wallahi dole ne sai ka je ka yi aure. Ka zauna haka nan kana addu'ar Allah ya baka ɗa baka yi aure ba, wannan ka yi ganganci, ka saba wa Allah madaukakin sarki. Dole ka fito ka bi sababi. Sababin shine aure. Saboda ko annabi Adam da aka halicce shi, Allah ya halicce shi da hannunsa, ai bai samu ya ba san da yi aure. To akwai ire-iren waɗannan, bayan ka yi tawakkali ga Allah subhanahu wata'ala sai ka fito kuma ka bi sababi. Akwai wanda kuma bayan ka yi tawakkali ga Allah, bin sababin ya halatta, kamar yadda muka karanta a wannan hadisi. Ba haramun ba ne ka fito ka je neman magani. Ka san Allah subhanahu wata'ala ya ba wani bawa daga cikin bayansa wani ɓangare na sanin maganin cututtuka. To don haka da ka tashi da rashin lafiya, bayan ka kai kukanka wurin Allah Maɗaukakin sarki, ka tashi ka je wurin wannan mutumin a madadin ka bi sababi, wannan ba laifi ba ne. Ba laifi ba ne, dukkan malamai sun yadda. Amma abin da suke magana, inda za ka yi haƙuri ka iya dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan ɗin ya fi maka. Kai da kanka ko idan ka duba za ka fahimci abin haka yake. Kada ka ce wani ya tsananta, ya yi kaza. Kana da imanin cewa idan Allah bai kawo wannan warakan ba, ko da ka je ɗin ba za ka samu warakan ba. Kana da imanin cewa kowane abu yana da ajalinsa, idan ajalin ya zo kuma abun zai tabbata. To idan ajalin samun lafiyan ka ya zo, lafiyan zai tabbata tare da kai. To menene a ciki? To amma idan ka ga ba za ka iya ba, rashin lafiyan ya tsanani. Kun ga wato yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi kowa da iri ƙarfin halinsa. Wani duk yadda jikinsa ke ciwo, ke zafi, ke raɗaɗi, hakan ba zai dame shi ba, zai iya haƙuri. Amma wani kuma sai kuka. Ko da ya ce ma yana buƙatar irin wannan haƙurin ba zai iya ba, ba ɗabi'arsa ba ce. Allah bai yi shi a haka ba. Ya fito ya je neman maganinsa, babu laifi. Hasili ma a wannan hanyar zuwa neman maganin ma yana iya samun lada. Amma dai ka kwana sani cewa wanda ya haƙurin nan shi Allah ya fi so. To don haka ire-iren waɗannan abubuwan mu rinƙa dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna bin sabubba a inda ya kamata. Matsalolin da muke da fama da su a ƙasan nan, mu yi dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu mai da al'amari a wurinsa. Idan muka mai da al'amari ga Allah subhanahu wa ta'ala, yakan yaye mana waɗannan abubuwa. Amma abin da yasa yanzu muke ƙara faɗawa cikin tsaka mai wuya, saboda kullum idan al'amari ya bijiro mana na fargaba, na tashin hankali, sai mu ƙara nisantar Allah subhanahu wa ta'ala. Mu ƙara nisantar Allah subhanahu wa ta'ala. Sai mu ƙara dogaro da mutane, wani lokacin ma mutanen ba musulmai ba. Sa'an nan kuma mu rage buri. Abin da ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala, wannan kuma mu karɓe shi hannu biyu. Saboda alal misali, Allah subhanahu wa ta'ala, wani Allah ya ƙaddara masa zai yi mutuwan shahada. Aljannarsa aljanna ce ta waɗanda suka yi shahada. Ina zai je yanzu ya samo wannan shahadar? Sai dai wani idan ya yi ta'addanci a kan, saboda yanzu babu jihadi.
To shikenan ya gama addu'o'insa ta tas ya fita, yana iya haɗuwa da ɗan fashi kuma ya zama ajalinsa. Ba wai addu'ar Allah bai amsa ba, Allah ya amsa masa addu'arsa, amma Allah Maɗaukakin sarki wannan al'amari ne wanda yake daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Dan dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, idan ka yi addu'a Allah Maɗaukakin sarki yakan baka kariya akan abin da yake bijirowa daga mutane ko shaiɗanu ko aljani ko dabbobi. Idan abu ya zo daga wurin Allah, Allah zai gaya mala'iku cewa ku kauce gefe, wannan abu ne wanda yake daga gare ni. Ba za su iya kare ka daga komai ba, saboda abu ne daga wurin Allah subhanahu wataala. To da haka dole ne idan Allah ya turo maka abu, ka san ka yi duk abin da ya kamata ka yi na dogaro ga Allah, neman taimakon Allah, ka yi, ka ga abu ya tinkaro ka kuma babu makawa abin ya faru da kai, to ka gode wa Allah subhanahu wataala, alkhairi ne. Alkhairi ne. Saboda duk wani abin da kaga a ban ƙasan nan, akwai abin da ya sa Allah ya kawo shi, ba haka nan banza ba Allah zai kawo shi. Yanzu ko naka ne, kaga yana yawo, da bai da amfani da Allah ba zai kawo shi ba. Kuma amfaninsa gaba ɗaya ya kare akan ɗan adam ne, shi zai fa'idansa da wannan. Ina fata an gane. Inda za ka ƙara gane al'amari, yanzu ba akwai waɗansu magunguna da ake haɗawa a duniya masu tsadan bala'i, amma sai an haɗa su da dafin kunama ko makamancin haka ba? To wallahi wani yana can wani ƙauye na duniya, wannan cutar ta kama shi, amma ko bai da halin samun wannan maganin, to Allah sai ya turo kunama ta zo ta masa. Shikenan, daga nan kuma sai ka ga ya tashi garo ɗinsa, bai je ganin likita ba, ba a je aka yi odar wannan maganin ba, babu komai, ya yi cuta ya warke. Daidai lokacin da wani kuma wanda yake da hali ya nisanci wannan kunamar, yana da wannan cutar, da ƙarshe sai an je an yi odar wannan maganin, kuɗaɗe na bala'in tsiya, sa'an nan a zo a masa wannan alluran, sa'an nan ya warke. To shi wancan ya samu. To hatta shin naka, a yayin da shin naka ya shige ka, to wallahi in dai kana addu'o'i, to ba haka nan kawai ba, akwai abin da Allah subhanahu wata'ala ya kare ka a jikinka wanda kai baka sani ba. Haka nan macizai, haka nan sauran halittu da yawa. Allah ya yi su ne saboda amfanin ɗan adam. Kamar yadda na gaya muku, mu ƴan gatan Allah ne. Ya halicce mu, ya sa mala'iku suka ma babanmu sujada, ya tanada mana kuma gidan aljanna, ya ce kawai mu zo mu yi abin da yake buƙata, mu koma ga aljanna nan garaɓasa. To in ba ɗan gata ba da Allah, wa'anne ne Allah Maɗaukakin sarki zai musu iri wannan? Yace kuma huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, ya halitta muku abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya ku yi amfani da shi ku more rayuwanku. Amma mu muka kasa godiya ga Allah subhanahu wataala, muka kasa rungumar Allah Maɗaukakin sarki, sai ɗan ya zo yana yaudarar mu ta hanyoyi da yawa. To wajibi ne mu dawo cikin hankalinmu, mu shiga taitayinmu, mu koma ga Allah subhanahu wataala, sai mu yi kyakkyawar rayuwa. Duk abubuwan da suke faruwa yanzu, ba hauhawan farashi ake ta fama da shi a ƙasar nan ba. Yau in ka shiga kasuwa ka sayi abu ₦10, gobe idan ka koma sai ka tarar ya kai ₦12 ko 13, jibi haka, gaba gaba yake yi. To amma idan ka koma ga Allah subhanahu wataala, idan mudun shinkafa zai kai ₦10,000, sai kullum Allah Maɗaukakin sarki yakan baka 100,000, ina laifi? Ya yi tsada kenan? Idan aka ce yau mudun shinkafa ₦1, baka da wannan ₦1, ya maka tsada ko bai maka tsada ba? To abun duka koma ga Allah subhanahu wataala.
Abun yayi tsada sai Allah ya baka hali. Yayi arhama Allah ya baka hali. Shikenan mu rungumi Allah subhanahu wataala. Allah madaukakin sarki ya sa mu gane. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon da za mu iya mai da al'amuranmu a gare shi. Kuma Allah madaukakin sarki ya sa mu shiga da imani. Za mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladarsa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun yi wa Allah godiya abin da ma ya karanta. Ina roƙon Allah ta'ala ya amfane mu, ya amfane shi da sauran al'umma baki ɗaya.
Amin.
Sheikh Hussaini Abdulrahman Yola, Imam na masallacin Juma'a na layin Bala Adamu, Rose Gwarinpa, Abuja. Malam, mun gode. Insha Allah, kuma ka sai kuma an kwana biyu insha Allah. Sai kuma a Nur, shi ma insha Allah zan turo maka ranar da za a zo a yi mana muhadara mai sauran
Masha Allah.
Muna roƙon Allah ta'ala ya kula da mu ya san iyayen mu.
Amin. Amin.
Ko yar uwa Hajiya nan gidan dokta ta rasu, mun yi mata addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya jikanta da kuma gafarta mata.
Amin.
Muna da ɗan uwa da yawa sun tafi umara, ko da zuma a bibu ya ce mun ya dawo. Muna fara yin addu'a wanda bai taɓa zuwa ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya kai shi wannan wuri.
Amin.
Waɗanda suka taɓa zuwa suna buƙatar nan nan, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da damar zuwa.
Amin.
Muna da ‘ya'ya suna karatu a ko'ina cikin Najeriya da waje. Muna roƙon Allah waɗannan yara yadda aka kai su karatu lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ilimi ya albarka, ya dawo da su ga iyayensu.
Amin.
Muna roƙon Allah wannan fitintunu na sace mutane, kashewa da sauransu, muna roƙon Allah, muna miƙa ƙoƙon mu Allah subhanahu wa ta'ala ya shigo cikin wannan lamari da kuma ba da sauƙi.
Amin.
Muna ƙara yin addu'a ga gwamnan Borno Zulum, ya bai wa ɗalibai ‘ya'yan talakawa kusan mutum 15,700 da wani abu wanda za su je su karatu, jiha ta ɗauki nauyin su. Muna roƙon Allah ta'ala ya kai waɗannan yara lafiya ya kuma dawo mana da su lafiya.
Amin.
Akwai aure da aka ɗaɗɗaura jiya ko shekaran jiya, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su zama lafiya.
Amin.
Wanda yake so aurarwa ko aurarwa, ina roƙon jalla wa ala ya ba da iko ya kuma ba mu iko. Wanda ya gina wannan masallaci muna musu addu'a Allah ta'ala ya biya shi.
Amin.
Haka limamanmu da malamanmu da suka tsare mana masallaci da ma'aikatan masallaci, ne musu addu'a Allah ɗaya da zuriyarsu.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya wadata su a cikin taskansu da kuma rahamarsa da falalarsa.
Amin.
Na ƙarshe, Sheikh Hussein Abdulrahman Yola, tunda kai mutumin Yola ne, ne maka addu'a Allah ta'ala ya baka saniya kamar miliyan 100 da miliyan 150. Amma da Allah na roƙe ka, in sun zo guda miliyan 50 ɗin nan, da Allah ka raba bari bari da mutanen biyu in ba su da shanu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.